Mahamudu Bawumia, Ubangiji shi ya hana ka mulkin ƙasar Ghana. Election 2024, Allah Azza wa Jal shi ya hana ka, kuma akwai dalilai da shi Allah shi ya sani. Sa'an nan kuma akwai wanda mu kuma mutane za mu yi lissafi, mu duba abin critically, mu gane cikin wato abin da ya cause wannan losses nan. Domin kamar da kuka sani, an defeat Alhaji Mahamudu Bawumia, a landslide victory ne for John Dramani Mahama daga ƙasar Ghana. Kuma akwai nasiha, akwai jan kunni, akwai darasi cikin wannan massive loss da Alhaji Mahamudu Bawumia ya ka bashi. Akwai jan kunni. Suna na Fuad Umar, na ce muku salamu alaikum, welcome to Qibla FM. Zai yi magana kaɗan game da election 2024 da ƙasar Ghana. Kamar da kuka sani, wannan shine farkon zaɓe Ghana da aka samu musulmi ya kasance saman ticket, wanda ya samu the clearest chance ko opportunity da yake da za ya zaɓe shi shugaban kasa. To she mutane suka zata kamar zai bari musulman su ji daɗi, su tashi su saya, su zo su mara mishi ya so yi win. Amma an waye gari, kamar da na ga muku on Qibla FM, ba kan da za a yi win election nan in ba ya samu big support base musulmai nan ba, kamar wuraren 10 plus percent ya maintain kuma base shi. To bai samu wannan ba. Abin da na gan shine akwai alhairi ma Alhaji Bawumia da bai win election gaba. Alhairi ne ma shi, alhairi ne kuma ma musulmai, musamman kuma musulman ƙasar Ghana. Alhairin da ke cikin shine wannan siyasa da aka yi 2024 daga Ghana ya test Alhaji Mahamudu Bawumia, bi ma'ana yana need support, yana need vote. Ya bi wurare da dama wanda musulmai wasu suka rasa me yasa Alhaji yake yin haka. Musamman akwai wurin bautan mutanen church na yin Kitab, ya tafi wurin a gan shi ya kulle idanun shi, ya suguna ana mishi addu'a. Ya wannan lokacin kuma she gaban shi kuma she a ce mishi ana addu'a da sunan Annabi wato Isa. She a yi wannan addu'a duka wa domin ya samu nasara ya zama shugaban kasa. Ya yi wannan abin nan severally. Recently, kafin a zo yi wannan jefan kuri'un, akwai wani tafiyan da ya je wani church. Da ya tafi wurin nan, wannan pastor ya rufe wani zani kan shi. Wannan zanin nan, report ya nuna Alhaji Mahamudu Bawumia sai ya roke pastor ya ba shi zanin nan domin shi kuma ya saka ya so ya yi addu'a. To yana ga addu'an shi ya fi shiga. Pastor kuma shi ya cire zanin ya doke ba Alhaji Mahamudu Bawumia ya saka. To wannan duka wani abu ne da yake yi a matsayin shi musulmi a bai dace ba, kuma malamai da dama sun yi magana, sun ga mishi bai dace ba, ya bari, ya bari, ya bari. To shi kuma da campaigning shi suna ga kamar wannan kila ya kawo mishi karbuwa a wurin wasu mutane, ya so in election ya zo ya samu bangarori nan duka su vote mishi. To ya yi wannan ziyaran da kuma bautan da suka yi cikin churches duka, dun da wannan kuma an waye gari an kada shi, bai nasara ba. To lesson da ke cikin shine Alhaji Mahamudu Bawumia ya san karara kamar wannan sacrifice da wannan temptation na bai help ba, bai kawo mishi kuri'u ba. Ya doki lesson wurin nan, ya doki lessons wurin nan. Kuma Ubangiji Allah zawajal inda kamar ya ba shi kuma dama, ya ba shi dama sai ya win wannan election shi Alhaji Mahamudu Bawumia, da wasu musulmai kuma masu rauni za su zata kaman ashe ka tashi kana son ka ci shugabancin kasa, bi maka ta zuwa irin wannan wuraren nan, kai kuma suna bauta, ka yi bautan wani. Aka ce a kulle ido za a yi addu'a da suna Nabi Isa, kai maka kulle idon ka a yi wani. Da da yawa za su doki wannan as a blueprint. Musulmai da yawa sun doki wannan, in sun tashi sakara su ma sun bi wannan anyan nan da ya bin nan. To nan ya kawo wani example ne da yake da ya kawo ma wato musulmai wanda suke cikin siyasa headaches in suka fara bin wato wannan anyan nan, ya kawo musu headache sosai. Kuma yara kuma.
Yara, musamman kuma yaran musulmai, in suka doke shi kamar role model su kenan, wanda yake za su kwatanta irin rayuwar shi, su ma su bi domin su yi successful. Kila su doki wannan mistakes shi na kamar daidai ne, su kuma ana yi wannan abin su ta bi wurin na har su daga kamar ka bi wurin nan, in ka yi wannan abin da mutane cocin nan, to ka zama shugaban kasa, sun zo su baka vote. Sun doki wannan lissafi, wannan tunanin nan, domin ya test ne. Me yasa, for what reason, I don't know. Amma abin inda ya work ma Alhaji Mahmud Bawumia, ya zama mishi matsala, ya zama musulmai kuma matsala. Abin da ya sa na ce shi Alhaji Mahmud Bawumia ya gode ma Allah, Ubangiji ya fidda shi cikin wannan situation. Domin tun da saboda wannan takara ne yake zuwa cocin suke wannan bautan tare da shi da suna Nabi Isa a matsayin shi musulmi, wanda malamai da dama suka ga mishi bai dace ba. Tun da siyasan nan ne, neman wannan mulki ke jan shi yake zuwa wannan wurare, to yanzu an kada shi, kun ga Allah ya hutar da shi kenan, ya huta, wannan bai ci gaba yayi kenan. Bi ma'ana sai mu ce kamar Ubangiji ya kiyaye mishi addini shi, domin yanzu baka need wani support, balle ka ce saboda siyasa ma ka tafi ka je kai wannan abin nan. Nan in ka duba abin nan da kyau, Ubangiji ya kiyaye Alhaji Mahmudu Bawumia, ya kiyaye mishi addinin shi, domin wannan abin nan ya daina. Domin in dai kana zuwa wannan wurin kuna yin wannan bautan nan domin ka samu kuri'u ka zama shugaban kasa, to haka ma in ka ci shugaban kasan za ka ci gaba ka yi domin me? Domin ka maintain wannan goyon bayan da suka baka. Inda ya ci ne, dole ne ya maintain da kowane sati ya te masallaci, kila je kama su kuma ziyara duba lafiyar su wurin nan, su kulle ido su yi wannan addu'an nan da shi da ibadan. Wannan da ya zama mishi matsala ƙwarai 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 ƙwarai. Shi yasa kasancewa bai ci wannan zaɓen gaba, in muka duba abin da shi mu ce akwai alkhairi ciki. Amma definitely shi da ya sa takara da aka da shi ba zai yi ra'ayi da irin wannan magana ba, domin na ga kamar kai. Amma mu independent minded people da muke tunani, muke duba abin nan da kyau, mukan gane irin wanga wato a bai wanda Allah ya mishi da shi bai gane ba. Domin shi ya lose, kana da wani zafi jikinka. Domin yana da very bright, intelligent, yana da ideas, kuma yana da capable. In Allah ya rubuta kamar wata rana ya zama shugaban ƙasar Ghana, to an yi haka nan. Amma in wannan lokacin ya zo, in 4 years from now ne in ya kai, definitely ya san kama ashe ba she ka je churchin an yi wannan abin da kai kake cin mulki ba. Ya sani, domin inda zuwa wurin nan ka je ka yi wannan abin shi ke sa ka ci mulki ne, dawar hakan ga da Mahmud Bawumia za ce shi ne president elect. Amma ba haka aka yi ba. Ita muna fata ya zauna ya reflect, ya yi nazari da wannan wato alaman da Ubangiji ya bashi. Ya so yana da kyau ka kai ziyara ma mutanen kasanka duka, musulmai ne, Christians ne, kowa equally. Amma ya zo wurin da za ka yi ibada, ko a ce kulle idonka za a yi irin addu'a, wani addinin da yake a matsayinka musulmi ba irin ibadanka ba ne, wannan out, bai kamata ka yi ba, shi ka janye. To Alhaji Mahmud Bawumia ya samu wannan jarabta, ya kulle idanun shi, shi ana yi, ya kulle idanun shi, shi ana yi da shi. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, domin wani abu ne da yake yana da a cin rai, sannan kuma yana da ban tsoro, musamman matasan musulmai suka doke shi kaman a blueprint ne, su kuma inda ya kamata su bi kenan. Da za a ce Alhaji Mahmud Bawumia shi koya musu wannan abin, da matsala ne, babban matsala ne cikin record shi. Ita Ubangiji ne ya kiyaye shi, ya hana shi, ya bari ya san kamar wannan zuwan da ya je yi wannan abin duka bai taimake shi ba, domin ya yi nazari ya gane, kar ya fara yi, ya kara yi wannan abin kuma, kar ya kara yi. Akwai wani video na nan za a riƙa ba sharewa, za ka ga inda aka kulle da ya kulle idanun shi, aka zo aka surround shi, aka ce da suna Nabi Isa, hey, shi ka gan shi kuma shi ya ji daɗi kama mishi addu'a, shi mai ce amen. Amma wangan ga malamai da suka karanta dokokin musulunci da kyau sun nuna kamar yana ya fidda ka musulunci wannan abin nan.
Domin ba sun nuna ma ba ne yanda abin yake kenan, domin shi Ubangiji abin da yake kenan yana cikin shirka. Ka zo ana ce da sunan Allah, shi nan kuma ka za ka ce wai su wanda zai amsa addu'an nan Annabi Isa ne. A matsayinka musulmi ka shaka saka ka ciki, shi ka kulle don ka shi kuka yi tare. Babban kuskure ne, babban kuskure ne. Kuma malaman da ba su masu ido kuma sun faɗi, sun gama Alhaji Mahmudu Bawumia kamar kuskure ba ne, su kuma sun zalunce shi, sun cuce shi. Domin wasu malaman suna jin kunya, suna jin kunya su faɗi ma irin wannan babban mutum irin wannan magana. Domin akwai wasu na nan da sun masa ido sun faɗi mishi ne da ya janye wannan abin nan earlier, amma shi ya ci gaba, ya ci gaba. Domin wasu sun fahimtar da shi kamar wurin nan ya samu karbuwan wanda ba musulmai ba kuma su masu bashi vote. Ga shi an kare abin, an kare, ba yi nasara ba, amma akwai darasi. Kuma in Allah ya rubuta kamar ya zama shugaban kasa wata rana ne, muna mishi addu'a Allah sa ya zo da sabon shiri, ya so ya samu successful wato outcome. Domin inda kamar ya ci ne da bai damuna, amma ya firgitar da ni yanda wasu za su doki anyan da ya bin nan. Bai damuna ci, domin ya yi positive kuma ka ce eh, an samu dan wanka musulmi ya zama shugaban kasa, amma ya firgitar da ni at the same time, ya firgitar da ni at the same time, at the same time ya firgitar da ni, domin yanda za a doki abin nan. Yanzu Allah ne ya sare shi, domin in dai ka tafi inda ake maka addu'a, kai kuma ka kulle idanunka kana yi tare da su da sunan Annabi Isa, sai aka kare shi, kai nasara, ka samu goyon bayansu. To in ka zama shugaban kasa ba za ka daina ba, ka ci gaba kana yi. Domin me? Domin ka su guje maka. Da wannan kuma da babban matsala ne, bi ma'ana da wannan lokaci Alhaji Mahmud Bawumia zai doki shekaru 4 a matsayin shi shugaban kasa yana ta shirka, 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 shirka. A da gara bai zama shugaban kasan ba kenan, gara da bai zama shugaban kasan ba kenan sam. Shi ne domin shekara 4 kan mulki, ka ta zuwa, ka ta zuwa, kana yi, kana yi, kana yi, kana yi, da ka mishi matsala. Ya sa Ubangiji ne sare shi, ya sa in wata rana ya komo ya ci election nan, to ya zama kamar ya ci ne da wani anyan da yake ya respect kowa, bai shiga cikin abin da zai sa shi hushin Ubangiji ba, shi ya yi nasara. Wannan lokacin da mulki ma ya mishi daɗi, ya yi mulki, ya aiki da constitution, ya protect rights kowa, ya ba kowa haƙƙi, amma dai bai shiga hakkin Ubangiji at the same time. Wannan lokacin da ya yi successful kenan, ya yi successful. Matan shi kuma Hajiya Samira Bawumia, very intelligent woman, brilliant mind. Ita kuma Alhaji Mahmud Bawumia ya kamata da ya utilizing ta earlier cikin zangonnin nan, ya yi shi too late. E, domin tana da, ina ce ita kana fahimtan Alhaji Mahmudu Bawumia bakinta ya fi shi da kanshi mana magana zancen shi. Domin ban taba jin ta yi maganar shi ba. For the first time few days ago an bar na ga wani magana da ta yi game da mijinta, ta shiya wasu part of him that people don't know. Na ga kaman ta table maganan nan with brilliance, ta yi magana abin yana da nice, amma don da wannan positive partin shi da abin da muka jin na wannan anyan nan da ya bibibi na wurin na akwai kuskure wurin na, ya kamata next time su gyara, su gyara, ka su bi wannan anyan nan kuma. Shine fatan da muke yi, shine kuma muna wishing shi well, muna fata kuma Ubangiji ba shi yawanci rai, in wata rana yana cikin tsari Ubangiji zama shugaban kasa ne, ya zo da clearer intention, kuma kar ya compromise kan abin da ya kamata ya kiyaye, musamman na addinin shi na Musulunci.
Suna na Fuadu Umar, na hope duka ku have a good day. Mun dawo mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Wannan kaɗan ne na zo na tufa. Salam.